الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai sirri mai albarka, ranar sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna Litinin 18 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijirar manzo Allah daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 17 ga watan biyu, watan Fabrairu kenan, miladiya shekara ta 2025. Cikin waɗannan littattafai da suke daurani suke zagaye a kwanakin mako, yau za mu duba wannan littafi na Bulugul Marami. Har yanzu dai muna cikin babin al'azan, wato kiran sallah, wanda addinin Musulunci ya al'amarinsa suke a tsare. Sallar ma sai an sanar da kai lokaci ya yi, kuma ya zama na shi wanda zai yi kiran sallar ya san lafuza, ya san lokuta. Eh, ba haka haka ake shiga al'amari ba. Wala ila lahu an ya fa'ala filan hatta ya alama hukum Allah fihi. Shi bai kiran sallah ba wani aiki ne wai na talakawan cikin al'umma ba. Ba wai ana nufin talakawan cikin al'umma wanda suka rasa aikin yi ko sun tsufa ko an canfa ma kiran sallah da cewa kawai wanda yake kiran sallah baya kuɗi. Ai mun sha faɗa, ko wani bawan Allah ya rasu, mahaifiyar ta zama ta rasu, ya fara kiran sallah, mahaifiyarsa ta taso daga wata jiha makociyar mu ta ce ka daina fur, ta hana shi wai kiran sallar. Aka tambaye ta, me yasa kika na? Wai ai dilladan talaka ne fitik, a talauci yake mutuwa. Kaga wannan tilka idan ismatun biza, ba ai rabo na alheri a cikin na kirki a cikin wannan kiyasi ba, kiyasi ne fasidi. Abin da balde abin da yake faruwa kawai addini ne na muka ɗauke shi wasa rairai, muka yi masa riƙon sakainan kashi. Duk wanda ya tsaya kan abin, watakila sai aiki ya ƙare ko tsufa ya cimma mutum, sai da masallaci ya zauna, shikenan sai a rasa ladan, sai a ce hau, sai zo ana ha'i alaz haba baba yake yi ko a shadu yana istifami ma bai ma yadda ba. To lalle kiran sallah sunna ce mai ƙarfi, kuma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lamana cikin ta, musamman an yi sabon lillah. Lalle ladanai babban abin da ake wajen da su, lalle su sallafowa makharijul huruf, makharijul huruf da iya kiran sallan da sauti mai daɗi. Kuma lalle ladani abin da yake wajibi a kansa ya san lokutan sallah, lalle kiyaye lokutan sallah, dan ba a kiran sallah lokaci ba ba sallah asuba ba. Yanzu ko da yawa za ga lokaci ba kan mutane suna kiran sallah. Allah ya kare mu. To Allah ga malam, mu dai ci gaba a cikin wannan babi mai matuƙar muhimmanci a addini.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما.
An karɓa hadisi daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya kare yadda gare su.
أن بلالا
Hakika Sayyidina Bilalu Ya yi kiran sallah kafin alfijir ya bullo, wato asuba ana kiran sallah kenan kafin bullo alfijir.
أذن قبل الفجر.
In kuma alfijir ya bullo, sai a yi kiran sallah bullowar alfijir, sai a sa as-salatu khairun minan nawmi. Cikin al'amuran da ya shahara mu a ɓangaren Malikiya, musamman a Magrib, in ka ji a salatu to alfijir ne ya bullo. Akwai waɗanda suke kiran sallah a salatu da farkon kiran sallah, wanda suka zo a kwanan can, a kwanan can za a ce, ba kwanan nan ba, kwanan can, har yanzu dai abin bai shekara 50 ba. Yawwa, dan da wayan ma aka tabbatar da wannan ƙungiya, muna duniya aka gabatar da ita, aka kaddamar da ita. Amma kunzumin duniya as-salatu dai kamar yadda muke sai sallah ta zo, domin tashin mutum ake daga bacci izo sallah. Amma idan ka tashi ƙarfe 3 kace as-salatu, ya taso ya alwala ya komai, ka zaunar da shi zai biyar za Allah ya ce kace as-salatu.
Eh? Kace a salatu, ai a salatu sai lokacin sallah yayi. Mu je dai karatu. Ita irin waɗannan abubuwa ma da dai suka zo na saɓani, duk Allah ya kawo mu zamani. Wayal anu ba'dhum ba'dan fa yanzu ake. Yanzu an shigo dagar da waɗanda suka raba kan mutane, suka raba masallatan mutane, su kansu a yanzu wayal anu ba'dhum ba'dan ne. Har abun ya zo. Allah ya ji kan shi mala ciku. Allah ya ji kan shi man Tijani, ya ji kan irin shi mai hula. Eh, wanda suka ji abun nan gafa ga yanda yake. To mu gashi Allah ya raya mu, mun zo an mun gani abun ba wuya, kiɗan ganga da lauje. Kaman ba wuya.
Ba wuya.
Har mun ga inda aka zo su ma sun yi tawaye, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. In tun ma ba kuɗi ya gilma ba. Kaga akan taron Qur'anin nan ba abin da bamu gani ba, kuma ba abin da bamu ji ba, dan ma an daga. Ni wallahi ban so a daga ba. Da so ne kawai a yi a wuce gurin, mu ga wanda ya sake cewa ka ai maulidi. A to an wuce wajen. Mu je karatu a karamahun Allah.
Fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Bilalu ya maimaita.
Fa yunadiya.
Ya kira.
Ala innal abda nama.
Ya ce haƙiƙa bawa yayi bacci. Kaga nan as-salatu khairu minan nawmi ce a fakaici. Bawan da yake jin kiran sallah ba yayi bacci, to ya tashi.
Na'am, rawahu Abu Dawuda.
Abu Dawud ya rawaita hadisin.
Wa da'afahu.
Ya ce raunanan nan hadisi ne wannan, shi sa kaga tunda mai rauni ne ba a cikin kiran sallah ala ana cewa ala innal abda nama ba, sai dai as-salatu khairun minan nawmi. Eh, kaga wannan kaman shazin hukunci ne wanda bai ma fito ana yin sa ba. Na'am.
Wa ana Abi Sa'id al-Khudri.
Daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda gare su.
Qala.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce
Qala Rasulullah idza sami'tumun nidaa.
Idan kun ji kiran sallah, ma'ana idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah,
Faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin.
To ku yi kwaikwayo, ku faɗi irin misalin abin da mai kiran sallan yake faɗa.
Muttafaqun alaihi.
Bukhari da Imam Muslim suka rawaita hadisin, wato ijabatul mu'azzini kenan. Amsa wa mai kiran sallah, an ya ƙula sami'u, lalle mai ji ya faɗa, kama ya ƙulul mu'azzinu, kamar yadda mai kiran sallan yake faɗa, kalimatan kalimatan, kalma kalma, yanda ya faɗa ka faɗa, shine kalimatan kalimatan. Illa hayya alataini, sai hayya alataini wajen hayya ala salah, to nan la haula wala quwwata illa billah zaka faɗa, ko kuma ka faɗi hayya ala salah din, wato hayya alataini kaman hauƙala, ana yin hauƙala ne idan an zo, an gane ai. Wa mukhayyarun, to abin zabi ne shi wanda yake jin mai kiran sallah, bainal hauqalati, tsakanin hauƙala, abin da ya kira hauƙala, la haula wala quwwata illa billah, ma'auni ne a ilimin sarfu na fa'alala. Fa'alala, in an ce hauƙala, la haula wala quwwata illa billah. In an ce hailala, ana nufin la ilaha illallah. In an ce basmala, ana nufin bismillahir rahmanir rahim. Ma'auni ne na fa'alala, an gane ai. Yawa, to sai ai hauƙala. Yanzu da za ka kalli mutum ka ce kai wane ya hauƙala, in bai san sarfa sai to me hauƙala? Ana nufin ce ne la haula wala quwwata illa billah ko illa billahi al-aliyyil azimi, domin da al-aliyyi da al-azimi duk sunan Allahu ne. Na'am, anan za a sai ai hauƙala wa au shine wa an yu'idahuma, shine au an yu'idahuma bi lafazihima, ko kuma shi ma yayi ainihin hayya ala sala din. Mu je karatu.
Na'am, muttafaqun alaihi.
Bukhari da Muslim suka rawaita hadisin.
Walil Bukhari an Muawiyah radiyallahu anhu.
Hadisin ya tabbata Ruwayar Buhari daga Sayyidi Muawiya irin wannan.
Na'am, wali Muslimin.
A ruwayar Muslim daga sayyidina Umaru, Allah ya kare da gare shi.
An Umar radiyallahu anhu. Fi fadlil qawli kama yaqulu al mu'adhdhin.
Cikin falalar abin da ake son mai jin kiran sallah ya faɗa kamar yadda mai kiran sallah yake faɗa.
Kalimatan kalimatan.
Kalma kalma ana faɗa, yana faɗa shi ma, amma fa shi a ƙasa, sai an koya mutum. Shi yana yi da ƙarfi, kai kana ya ƙasa. Kada kana cikin masallaci ba da sifika bane, yana hayya ala sala, kai ma ka za kusa da kana hayya ala sala, kan kan kan, ba ga ake nufi ba, yana yi kai a ƙasa ƙasa can, kan ma kai ɗaga murya da zai ji. Ka san mutane ba sai an koya musu.
Wani wallahi zai tsaya ji ai faɗa ji ya ji karatu a fara, to ba muka ga ma wannan ba, a ƙasa zaka a ƙasa ƙasa falalar hakan.
سوى الحيعلتين.
Sai dai a wajen hayya ala sala, shine hayya alataini. An gama karatun ai ɗazu wajen fa'alala ne ai, sai wajen hayya ala sala, hayya ala fala.
فيقول.
A nan sai ya faɗa ya ce:
لا حول ولا قوة إلا بالله.
La haula, babu ƙarfin juyawa daga saɓon Allah, wala quwwata, babu ƙarfin bin Allah, illa billahi, sai Allah ya so. Ko nan da ka zo nan ko ka kama muka ji ko Allah ya kada, sai da Allah ya so kai haka. In kaga kai daga Allah ne, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun.
وعن عثمان بن أبي العاص.
Daga Usmanu dan Abil Asi, Allah ya ƙara yarda ga Usmanu dan Abul Asi, shine mafi ƙarancin shekaru a cikin tawagar Saqifu da suka zo wa manzon Allah.
قال.
Shine mafi ƙarancin shekaru a lokacin da suka zo gurin Annabi, domin shi a lokacin shekararsa 27. To daga gare shi aka ji shi. Saboda haka a lokacin yana ɗan shekara 27, kuma ya rasu a Basara a shekara ta wato shekara ta 15 kenan da hijira za a ce, kamar na ga 15 suka sa nan da shekara 150 suka sa, ko shekara ta 150 da hijira kenan ya rasu. Muje.
قال.
Ya ce: Ya ma'aikin Allah.
يا رسول الله. اجعلني إمام قومي.
Ina so a sanin zama liman. Da shi manzo Allah likita likitoci ne. Akwai wanda zai ce, "Ya Rasulullah, ina so a sa ni kaza," sai Annabi ce a'a, an gan shi. Akwai wanda zai ce, "Ya Rasulullah, ina so a naɗa ni kaza," sai ya ce to an baka. Ya danganta. Kuma in kana mu'amala da mutane za ka ga kowa. Yanzu kowa wannan tafiyar da bamu da yawa, ai muna ganin kowa gwargwadon fahimta. Akwai wanda yin shan bashi abu kaza ba bashi ba. Akwai wanda kuma ko ba zai mace kai kaza. Ko ai a dungu a ce wane kai ka tsaya a matsayinka, abinda duk Allah ya baka dama ka tsaya a matsayi ka taimaki addini da wannan matsayin. Wani da kuɗi ne, wani da mulki ne, wani da ƙarfi ne, wani da kaza kaza kaza, ya danganta. An fahimta yi ba neman ne haramun ba. Eh, na'am.
فقال أنت إمام.
Sai manzo Allah ya ce to na naɗa ka. Kai, wannan shine naɗin limami ko? Sai manzo Allah ya ce kai na naɗa ka.
واقتد بأضعفهم.
Amma idan ka je kai ma kai koyi da mai raunin ciki. To yanzu wannan in aka saka ma hadisi kawai aka je ka yi ɗebi da kanka iya jin larabci, wallahi rami za ka faɗa. Annabi ya naɗa liman ya ce to amma kai ma ka je ka yi koyi da ka zaɓi mai raunin ciki ko tsoho ko mara lafiya, kai koyi da shi. To ya kenan yanzu kawai sai zai samu mutane an zo zalla ce kai ina tsoho, ina mara lafiya, ba mara lafiya sai tsoho, to tsoho wuce in koyi da kai. To ba haka hadisin ke ne ba. Ma'ana a lokacin da kake limancin ka lura a bayanka idan akwai tsoho ko mara lafiya, har ma wazal haja. Haka wani hadisin ya faɗa yi. Kai kaddara shi ne yake sallas, ka yi ta shaf shaf gwargwadon yadda tsoho baka gaji yadda shi ba, baka gaji yadda wanda yake ciwon baya ko yake ciwon ido, baka gaji yadda matar da ɗanta yake tsala mata kuka. Annabi yana taƙaita sallah in ya ji kukan yaro a bayan uwarsa. Shine kai koyi ɗin da su, ma'ana ka yi sallah irin yadda ba za su wahala ba. Kurin abin da hadisin ke nufi kenan. Kagan ba game da malamai ba, ko da kaga sai ka je kai barna. Wani ya game da hadisin famanista jama'ar falyutir, wanda duk zai istijmari yayi sau uku. Ai kaga tsarkin hoge kenan, a tatse fitsari sau ɗaya, a tsane, a tatse, a sake tsanewa, a tatse, a sake tsanewa, nawa kenan? Wuturu. Ko kuma aka yi ɗaya ɗin ya ƙare, ko aka yi uku bai ƙare ba sai a yi biyar. Shine famanista jama'ar falyutir, wanda zai istijmari to yayi mara. Amma shi ba aka yi fahimta ba a larabci, wanda zai duba hadisi kawai ta na gani a hadisi kaza, ka san abin da ya tunda an ce ba manista jama'ar falyutir, wanda duk zai isi, wanda duk ya tsarkin hoge yayi wuturi kawai. Gogan naka da ya je ya yi fitsari ya tsane, sai zai raka ɗaya, Shi wancan wutarin da aka saba na shafa'i da wuturi na sallah. To wannan ce wa shafa'i da wuturi kuma wancan wani ake nufi na cikin walfajar wa da ashar. To shi kawai shi ko kai naka da ya je tsarkin hoge kawai zai zo ya tada nafila zai raka ɗaya. Me ake hadisi ne, hadisi ne kuma ya inganta wanda duk zai tsarkin hoge ya wuturi. To ba shi ake nufi ba, alaga wata mala. Ko ba haka ba? Yanzu kace da wace ka mun mara. Me zai kama? Sai kama da kaina. Amma da kaka muke mutumin kawai ana rabon toce ka kama mara ɗaya nan. Gidda da zai kama a cikin kwano. To zai kama ƙato. Ya danganta a ina ka faɗa. Mu je karatu. Kai koyi da ma'ana ka tausaya raunana kawai. Na'am.
واتخذ مؤذنا.
Kuma ka je ka riƙi mai kiran sallah.
لا يأخذ على أذانه أجرا.
Wanda yake dan Allah amma aka fi so. Wannan istibabi ne. Saboda haka shi mai kiran sallah an fi son yayi dan zatin Allah. Imam Tirmizi ya kawo, ya ce wal amal ala haza, shine shirin ko aiki akan wannan inda akasari ahlul ilmi, a gurin ma'abota mafi yawan ahalin ilimi, karihu, sun karhanta an yi akhudha alal azani ajran, shi ladan a ce an biya shi albashi ko ya karɓi lada. Wasahabu, sun so lil mu'azzini, ga mai kiran sallah, an yi hatasiba fi azanihi, yayi dan zatin Allah. Wala na alamu khilafan fi jawaz akhdh rizqi alaihi, amma ba mu san wanda ya ce haramun ba ne. Ba haramun ba ne a ba ladani kuɗi, amma dai an so yayi dan Allah. Daman shi aka san istihbabi ai karhanci ko? Can a cikin wasu abayatai, ina jin a cikin wani rushidi ne, shi kansa liman makaruhi ne a biya shi kuɗi zai sallah. Wa akhizun ala salati ajra wa kullu za amrin shahirin yudra. Makaruhi ne limamin da in an zo sallah ce ku nawa ne? Ce liman mu 40 ne, ce to ɗari ɗari za ku haɗa. Ai kun san gidana ba ko kuwa in ya ga an jike ce to dai tunda kuma masu kuɗi ne yau a za a ɗana haɗa mun ɗari biyar biyar. Yan ba haka ba wallahi sai dai kowa ya tasa. In yi haka yaya? To makaruhi ya aikata, ba haramun ba ne. To wallahi ba inda kowa ya tafi kasuwa, kowa ya tafi ofis, kun bannin zuwan azhar, la'asar, magariba, isha, ba aikin bari ba na baki riga ta tana ganin da wallahi sai kun biya. Dan ba ma irin wannan lokacin ba. To wallahi na fito ko tsaba ba gida na, ko ruwa ba, ga wutan ne ba, ga yara na ba lafiya, ga mata, ga yara suna makaranta ko kaza kaza. To wallahi ba zan iya ba, sai dai ku biya. Iya cikin masallacin ku kowa 500 biyar, 500 da azhar, 500 da la'asar, 500 da magariba, 500 da isha zan yi. In ba haka ba ce kai wannan abin makaruhi ne, ce ba dai haramun ba ne ko? In dai ba haramun ba ne a tafi a karahiyar. Allah ya saka bare bare. In aka yi sallah a can galibi a can mun ne ka fara ganin su suke haɗa kuɗi. Zai su haɗa kuɗi, su haɗa kuɗi, su haɗa kuɗi, sai a ba liman. Kaga abu ne mai an san ya kamata. Amma za ka ga liman shi za ka ga in an zo ɗan sadakar wannan a ta rigima a yankan kuɗin ne ba yawa. Shi ne abin yi cewa wa akhizun ala salati ajara wa kullu za amrin shahirin yudra illa idza yu'tihi baital mali fa zaka qul min adbil halali. Aka yi faɗa rago baitin illa idza yu'tihi baitul mali, sai dai idan gwamnati ce ta yanka masa. Kai muna so mun ga ka iya Qur'ani, ka iya hadisi, ka san fiqh, kuma ka iya mu'amala da mutane. Ko ka san limanci fa matakai ne, har matakin tsafta ake zuwa. In ta cire akwai qualification da kawo kyau makur da iya mu'amala bayan karatu can. Ya ce to za kai ka cancanta kai limanci, ya ce aikin gwamnati nake gaskiya ba zan iya ba ko kasuwan a dan Allah ka taimaka. Ya ce don kake ɗauka a wata? Ya ce 200,000 nake ɗauka. Ya ce to duk wata za a baka 500,000. Ka sake zuwa ofis? Ai ga guri kawai sai ka zo ka wannan shine illa iza yu'tihi baitul mali, illa iza yu'tihi baitul mali, sai dai idan gwamnati ce take biyan sa, shine fasarar fa za ka qul min atyabil halali. To wannan gaya wa duniya Liman ya ci halal, halal mafi tsarki ma. Yi sallah kam a biya shi ya yi daidai, ga lada ga kuɗi. Yanzu ka Allah ga ta malam, aka ji dan allowance din ma na ladan da liman an makale, an makale ya ki fita. An zo gurin ɗaurin aure aka wani gani aka ce mai tuna ka kuwa na baro gida na ba duk waɗan ba akan nan yake faruwa ba. Ka ji dai karatu a garin Allah, shi ma ladan an zo idan Allah, amma an biya shi ba laifi ba ne. Na'am.
أخرجه الخمسة.
Marawaita hadisai biyar suka fitar da shi.
وحسنه الترمذي.
Tirmidhi ya inganta hadisin.
وصححه الحاكم.
Ya kyautata hadisin Tirmidhi, ya hakimu kuma ya ce sahihin hadisi ne. Makaruhi ne dai ala iyalan cewar za a biya, amma in gwamnati ce halal ne. Allah sa ma gwamnatin da ya haka. Mu je.
عن مالك بن حويرث.
Daga Maliku dan Huwairisu.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال.
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu, kun caɓa kuwa ga ku ga Annabi.
قال لنا النبي صلى إذا حضرت الصلاة.
Idan lokacin sallah yayi,
فليؤذن لكم أحدكم.
Lalle ɗayan ku ya kiran sallah, a samu wanda zai kiran sallah. Ana ta faɗa wasu abubuwa ko da dai ina jin tsokanar Fulani ne da suke wasu bare bare, wasu je bare bare ba kiran sallah. A yanayin kaje suna yi. An ce wasu masu kuɗi sun tsaya a daji za su yi sallah, masu kuɗi ana cewa kai wani kai kiran sallah, na kai za ka, a kai za ka. Wai sun yi la'akari da cewa wanda yake kiran sallah talauci yake. Ba ka yi kuɗi ka fara kiran sallah ta ƙare kenan, saboda suna fahimtar, suna ganin wai sai ta ƙare. Kuma wallahi tallahi ba canfi ne dai, amma sai ga abin kaman haka ne a ƙasar Hausa.
Sabida kamar
Eh wallahi sai kaga abin biri yayi kama da mutum a ƙasar Hausa dai. Ba mu san wasu ƙasar ba dai, a ce ladani, a ce ga wani muluniya a unguwa buluniya ya zo da motar kamar naira miliyan 100 ya faka ta shiga kiran sallah azhar da la'asar ya dawo. Ka taba gani a ƙasar Hausa? Wallahi galibi sai ta ƙare.
Ai motar miliyan 5 ma babu.
To wani ma da ke wani ma ƙasa yake zuwa. Kuma gashi kiran sallar nan fa ya fi wahala da asuba. Cikin sanyi muku-mukun ɗari haka ladan zai fito. Ladan fa ya fi liman ƙoƙari fa.
Gaskiya.
Eh, ladan ya fi liman ƙoƙari dan sai ya fito duk sanyi duk ruwa. Lokacin da aka yi Boko Haram a nan Kano 2011 ne nake gani, 2011 ne da aka yi wannan abun a nan Bambai, aka kakkashe mutane, gari ya shiru, ladanan ba su fito ba. Wai sai da gari yawa wani yake samun wani ladan ce ai kai muke ce kai me za kai me hana ka fito ka yi? Ai gudu dama tsayawa dama. Ko kana kiran sallar ka je ba sai ka taka a guje ba, ko ka kusan hayya Allah salat din ba sai ka hayya Allah guje gudu ba. Sai ce kai ne sa baka fito ba. Ka san su ne duk tsoron da ake ciki na zuba za ce wai an yi kiran sallah kuwa, to shi mai kiran sallah yana fa da rai. To a taƙaice da ya kamata a kula da irin wannan, a kula da limaman nan, a kula da ladanai, a kula da limaman, a taimaka musu, dan taimako suke da buƙata. Wallahi wallahi limamai suna buƙatar taimako a karan wallahu, kuma suna ladanai suna da buƙatar taimako, za su ji daɗin karatun nan. Amma kuma in wani abu ya zo su kuma kasi ha babba ha ƙarami, kasi handama da baba kere. Kuma su ladanai tabbas su san lafuza, su san lokutan sallah, saboda kake su karya mutane azumi. Mu je karatu.
الحديث. أخرجه السبعة.
Ka karanta hadisin, marwaita hadisai bakwai tun daga Imam Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duk sun samu hadisin nan.
وعن جابر رضي الله عنه.
Daga sayyidina Jabiru, Allah ya kare yadda gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Haƙiƙa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa Bilalu.
قال لبلال. إذا أذنت.
Idan ka yi kira, za ka yi kiran sallah, wannan umarni ne. Idan za ka yi kiran sallah,
فترسل.
To ka yi step by step, yanki bayan yanki, a nitse. Allahu akbar, Allahu akbar. Aka tarsili kenan. To iqama fa ayi a gurguje, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Kaga ita a gurguje ake yi, shine abin da hadisin yake nufi. An gane yayi? Kar kai akasi, ka zo kiran sallah za ka yi kace Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allah kuma ka zo iqama, Allahu akbar, Allah, iqama. A shine karatun hadisin. Dama da ka ga haka ake yi. Akwai abubuwan da duk an game maka maganin abun, saboda ka taso a ƙasar musulunci, ka taso a ƙasar da malamai suka rena, amma za ka iya zuwa inda malaman ba su rena ba, sai ka tarar da kwaɗo. Wallahi sai ka tarar da kwaɗo. Kana ganin abin kaman al'adar ku ce, dan ka taso a garin malamai ne, a nahiyar malamai. Yanzu mutumin da ya taso a arewacin Najeriya duk zai ga wannan abin ai abu ne sambal mai sauƙi, musamman a Kano ta Dabo. A wani abu a sauran jihohi. Na'am.
Wa idza aqamta fahdur.
Idan ka zo iqama kai gudu ka gangara, fahdur, ka gangara a cikin lafuza fa ke nufi, ba wai kana kiran sallah kana gudu da kafa ba, a'a, a lafuza.
Waj'al baina adhanika wa iqamatika miqdara ma yafrugu al-akilu min aklihi.
Kuma an so kada kana gama kiran sallah ta da iqama, an so a dan ba da gab bayan an yi kiran sallah, dan jira gwargwadon yanda mai cin tuwo zai gama cin tuwo. Abinda ake nufi, ko dan a yi alwala, eh, ko dan a yi alwala. Na daɗe ina ganin hikimar yin alƙunut a cikin sallah asuba, yanda mazhabar mu ta Malikiya ta koyar. Alƙanut ɗin nan, ka san ita alƙanut ana yin ta kafin ruku'u, ita tafi shahara, kuma wai juzu ba'da ruku'i. Wallahi sai nake ganin hikimar yin alƙanut a yi ta kafin ruku'u ta fi falala fiye da sai an yi sami Allahu liman Hamidu, saboda idan aka yi alƙanut kafin a yi ruku'u, wanda yake da jinkiri bai yi alwala da wuri ba ya makara, alal aƙalli zai iya samun raka a ƙarshe. Amma ka san in farka aka yi ruku'u aka ɗauko ta, ko ka same ta, baka da komai a sallah, saboda za mu ruku'u ake samun raka'a. To shine annan aka ba da dama gwargwadon yadda mai cin abinci zai gama. Ba abincin ake nufi ba a cikin hikimar shari'a a nan, mai alwala da azaru zai iya gamawa. Kada ana gama kiran sallah a tada sallah. To ana gamawa aka tayi sallar tayi. Na'am.
Al-hadith rawahu Tirmidhi.
Karanta hadisin har ƙarshe. Imam Tirmidhi ya rawaci hadisin.
Wa da'afahu.
Ya ce mai rauni ne. To ai da a ciki ba aikin farilla, tunda mai rauni ne. Dama abin da yake farilla ko haddi shi ake cewa ba za a aiki da hadisi da ifi ba. Ai Imam Nawawi ya gaya mana tun a cikin shimfiɗar wajen mai walware ne yake ko arba'un hadisi, yana cewa wa qad ittafaqa al ulama'u ala jawaz al amali bil hadith ad-da'ifi. Malamai sun yi ittifaqi ayi aiki da hadisin ne. Yace ina? Yace fi fada'ilil a'mali, a cikin mustahabban ayyuka. An gane? Na'am.
Walahu an Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Hadisin ya zo daga wato ruwayarsa ce daga Abi Huraira, Allah ya kare yadda gare shi.
Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala:
Shi Jabir. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
La yu'adhdhinu illa mutawaddi'un.
Lalle kada wanda ya alwala ya kiran sallah sai yana da alwala. Ita ma musahabi ce. To opposite din duk inda ka ji an ce musahabi, opposite ɗinsa makaruhi. An gane yayi? Eh, opposite ɗinsa makaruhi. Yin kiran sallah ba alwala makaruhi ne. Haka ne yin kiran sallah a tsaye haka aka so, musahabi ne. Yi a zaune makaruhi ne. Malamanmu suna ta faɗar wata hikaya, amma ni dai ban ganta a rubuce ba har yanzu, da daɗewa, cewa yin kiran sallah ba alwala yana kawo yawan ɓera a gari. Ɓera dai wannan, to wallahu alam, ban ga gurin ba, amma dai da daɗewa tun muna kuce-kuce na ji suna faɗar haka. Wallahu alam.
Wa da'afahu aidan.
Ya raunana shi kuma. Kaga dai so ɗin dai a yi a tsaye, saboda shi sahabin da ya ga mai kiran sallah a ru'ya ya tsaye gan shi.
Walahu an Ziyad bin al-Harith radiyallahu anhu.
Ya dai tabbata Hadisin Jabirin daga Ziyad dan Haris, Allah ya kare da gare shi.
Qala: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi
Ya ce: Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
Wa man adhana fa huwa yuqimu.
Wanda duk zai kiran sallah to fa hawa, to shi an so masa imu ya yi a tsaye.
Ko kuma wanda duk ya kiran sallah shi zai iqama. Shi zai zama fasara ta biyu. Wanda duk zai kiran sallah ya kiran sallah, to shine da haƙuita da iqama. Za mu zama hadisan da za goya wannan baya a nan gaba kaɗan. Wanda ya kiran sallah, an so an zo iqama shi zai tayar. Kada wani ya kiran sallah wani kuma ya zo ya ce zai iqama. An gane ai? Eh, sannan kuma wannan sun zai zo liman shine da haƙƙin ma yi iqama din. To in liman ne mafi cancanta ya yi iqama, to wanda zai kiran sallah ya tsaye. To ai wannan a tsaye din kaga shi muke gani. Ko ka taba gani mai kiran sallah a zaune? Ai sai zama sabon salo. Wani sabon karin magana ne ko sabon salo, kiran sallah da usur, haka suke faɗa. Sai zama sabon salo yin kiran sallah a zaune. Mu je.
وضعفه أيضا.
Ya raunata, ya zama hadisi ne mai rauni dai kuma.
ولأبي داود.
Hadisin Abu Dawuda.
من حديث عبد الله بن زيد.
Daga hadisin Abdullahi dan Zaid mai kiran sallah din kenan, wanda ya gani.
أنه قال.
Shi ya ce: Ni na gani.
أنا رأيته يعني الأذان.
Ni na ga kiran sallah a mafarki. Yana nufin kiran sallah, ni na gan shi a mafarki.
وأنا كنت أريده.
Ni nake nufin a koya min daman.
قال.
Sai shi na sallar na cikin mafarkin ya ce:
فأقم أنت.
Miƙe tsaye. Kaga an dawo da magana yi a tsaye kenan. Sai nake kallon sa, ina nufin sa me yake yi, sai ce kai miƙe.
نعم، وفيه ضعف أيضا.
Akwai rauni dai a cikin hadisin, amma dai duka ayyuka sun gudana akan haka, dan babu duniyar musuluncin da zaka je ka samu ladan a zaune. Eh, kaga kenan ashe gurgu ya kiran sallah a zaune zai zama karahiya. An gane ko?
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
Daga Abu Hurairah, Allah kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
قال. قال رسول المؤذن أملك بالأذان.
Mai kiran sallah shi ya cancanta ya kiran sallarsa. Ladanin da aka naɗa masa a masallaci a da urfu shi ya cancanta yi kiran sallah.
والإمام أملك بالإقامة.
Amma a iqama liman ya tada iqama. Aka karatun ya fito. Eh, kaga kenan karatun da ya fito, in ka koma baya kenan ladan yayi a tsaye. Wani akawalan da aka kawo, ladan yayi a tsaye tunda shi ya fi cancanta da kiran sallah, to ya kiran sallah amma a tsaye. Liman kuma shi fi cancanta da ya tada iqamarsa. Amma ya ce da ladan tayar, eh, ka tayar ma ake cewa ko kamar mota, ko kuma shi ladanin yayi kuma sai duba ma na dama da shi ko na hagu da shi, sai ba shi tayar, ko dan balansin ne. An zo ga manya, kowa yana hucin shi malami ne, kuma ga bayan liman, to kai ta da kiran sallah, kai yi kama, an dai zama wani abu, kai kuma yi kabbara harama, eh, kai ci gaba da sallah. An kai sami Allah liman hamidahu, in yi rabbana wa lakal hamdu. Kaga an raba kowa aiki. Abubuwan duk ba za su wuce musabai ba galibin su irin waɗannan, da a tsayan da alwalar da ta da kamar din. An so ne in an samu akasin haka bai shafi sallah ba, bai lalata sallah ba, amma an muke nufi. Yanzu idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, kuma ya ce rabbana wa lakal hamdin sa, ai ta yi. Amma yanzu a urhu wa yake rabbana wa lakal hamdu? Wa yake rabbana wa lakal hamdu? Ladan. Allah ya gani ya mu bare bare. Ba wadan ni ba fulatani ba ne, ne ba fulatani ba ne, amma dai mun je mun ci abincin garin su tuntuni. Haka ai ba za mu manta da bare bare ba ko? An yi kira, an yi sallah haka, shi ladani ya dago, sai limamin ya manta, sai yake cewa rabbana wa lakal hamd. Ya manta ya ce sami Allahu liman hamida, shi sai ce rabbana wa lakal hamd. Shi kuma na bayan ko fiqhun ne mai yawa ba zai iya su ba, sami Allahu liman hamida kullum ba, sami Allahu liman hamida kullum ba, ba za ka ce sami Allahu liman hamida ba, ni wannan aina ne. To eh, sha kwalle kogwa ka yi haƙuri borori, sha kwalle kanadi go ne. Eh, ba tsokana ku ne ba, sha kwalle kanadi go ne. Eh, in kanuri na jina kanadi go ne da kenan.
Yawa, au au dan kai ga wallahi kai ba ji kake ba, kuma fahimta kai a siyakin so ake su yi haƙuri. To kanadi ko ne an goro eh muje.
رواه ابن عدي.
Ibn Adi ya rawaita hadisin.
وضعفه.
Ya rona na shi.
وللبيهقي له
Na tabbata ga ibn irin wannan hadisi na riwayar Imam al-Baihaqi.
عن علي رضي الله عنه من قوله.
Daga Sayyidina Ali. Daga faɗin sa da ya faɗi irin wannan.
وعن أنس رضي الله عنه
Daga Anas dan Malik, Allah gare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
قال قال رسول لا يرد الدعاء بين الأذان والإقامة.
nan an so in ka ji ana kiran sallah kai ta addu'a, Allah zai amsa. Ko kuma lokacin da ake tada iqama, wani abu ya tsaya ma ana tada iqama, dinga roƙon Allah tsakiya, yanzu za ta wuce. Eh, yanzu za ta wuce. Ka san network ai, in kana sa'a sai ga ya zo inda nan sai ka yi sada. To nan dai wajen kiran sallah da wajen iqama, wajen isar da saƙon addu'a ne, yanzu nan sai amsa maka. Eh, Allah ya saka wa shai malamin mu a Maiduguri, Hausari, amma an ce ya koma ko ina ne, ya mara su dai, Shehu Gwani Mustafa, Shehu Gwani Mustafa, Shehu Gwani Mustafa nan Hausari famfo 9, zawiyar su muke wazifa. To duk lokacin da yake makarantar Qur'ani ne, sun san Qur'ani kalumbu. Su kalumbu suna jin barbarci kuma suna nasu, amma ba kowane warware ne zai iya kalumbu ba. Amma shi kalumbu yana yin kalumbu kuma yana yin kanuri. Duk sanda aka yi ikaman nan, kafin yayi kabbara rama, za ga ya juya ci a daidai sauti, ana gama sai ce Allahumma ja'alni muqimas salata min zurriyyati. Saboda yana amfani da wannan hadisin, Allahumma ja'alni muqimas salata min zurriyyati. Allah ya ji kan Gwani Mustafa. Eh, Allah ya ji kansa Abagwani sai da la'ilu su almiskin su Abul, Allah ya ja kwana ga irin su Sheikh Ibrahim Sali. Ana mun shiga Borno kenan. Eh, Borno suke cewa, mu ne muke cewa Barno, amma shi Borno ke cewa Borno. Eh, an gane yayi.
رواه النسائي.
Imam An-Nasa'i ya rawaita hadisin.
وصححه ابن خزيمة.
Ibn Khuzaimah ya inganta shi.
وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال حين سمع النداء
Daga sayyidina Jabir, Allah ya kare da gare shi, hakika ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da yake faɗa a lokacin da ya ji kiran sallah,
اللهم رب هذه الدعوة التامة.
Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'imati ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal fadila. Da yawa suna so su karanta daga ladanan kuma ba su iya ba, saboda ba san baki ba. Da yawa suna son su karanta ta, wallahi ba su iya ba. Ba raina musu muke ba, wallahi lillahi an yafa'ala fi'lan hatta ya alama kuma Allah fi. Ba wai kawai kama guri zauna ba ne harkar ladanci. Addu'an nan ma ba su iya ba, kuma ga ta da gara ɓasa. Annabi ne ya ce jefa masa ƙuri'a ba bayan bayaci shi ba annabi ba ƙuri'a kai ke nema ba, amma ya ma alƙawari a wannan in kai sai ya baka cetonsa. In kai masa addu'a ana kiran sallah ko kana ji ana da haka, kai ma kai kana yin wannan, ya ce ceto za a bani, ni ne da wasila da fadila, wani bawan Allah za a ba, ina sa ran ni ne, wallahi kai ne ya Rasulullahi. Wa min al-layli fatajar bihi nafilatan lak asa ayyaba asaka rabbuka makaman mahmuda, makaman mahmuda. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammati kuma was-salati al-qa'imati ati sayyidana Muhammada nil wasilata wal fadila wad darajata ar-rafi'a. Yana wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu bil ma'ad. Daman wancan abin da ya karasa ko da ba cikin hadisin, shi kuma nassin Qur'ani ne. Wa min al-layli fatahajjab bihi nafilatan laka da makaranta. To ya ce idan mai jin kiran sallah ya karanta haka, ya ce Allahumma, ya Ubangiji, rabba ma'ana munada ne, ya Ubangijin hadhihi da'awati tammati, wannan kira cikakke,
والصلاة القائمة.
Ya Ubangijin sallah tsayayya.
آت سيدنا محمد.
Ati sayyidana.
نعم.
Mafa'uli ne dan takadiri kayo ba rubuce ke ba ko?
نعم.
Ko sun sa?
آه.
Ayo, ati sayyidana, ka baiwa shugabanmu Annabi Muhammadu
الوسيلة.
Tsanin nan da fifikon nan.
والفضيلة. وابعثه مقاما محمودا.
Ka taso shi a gurin nan matsayi abun yabo mai muƙamal Mahmudu da baban Kasim.
الذي وعدته.
Wanda wa'adtahu, ka alƙawarta masa.
Hallat lahu shafa'ati.
Duk wanda ya faɗa haka, ni kuma na ba shi ceto na. Ya Rasulullahi, yanzu ma mun faɗa kafin ma a zo kiran sallah. Yace duk wanda ya jefa min wannan ƙuri'a, to na ci, kuma shi ma na ba shi kujera guda. Gobe ma an kai wata kujerar. Amma kamata ka san yadda take. Da yawa muna jin taɓargaza a cikin lafazan wasu suna yi. Wallahi ni na manta ma me suke faɗa. Kan gaza wa eh.
Akhrajahu al-arba'atu.
Marawaita hadisai huɗu suka fitar da shi. Kaman waye? Kaman Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Shine ko? Lokaci yayi. Alhamdulillah, Allah ya ba mu lada. Allah ya ba mu ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Muna wannan karatu ne ba matsayin mu na malamai ba, mu ɗalibai ne kawai. Yawa, mu muna karatu ne a matsayin ɗalibai, ko ba haka ba? Yawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.